Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim wacce kuka fi sani da Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Galadima yake cewa, to shi kenan Moma, Sauban ya je ya bincika ko akwai jirgin da zai zo Nigeria, sai ya nema musu tiket. Yanzu muna kan hanyar zuwa inda accident ɗin ya faru. Idan na koma gida zan kira ki. To shi kenan, sai na ji ka. Moma ta kwantar min da hankali sosai sannan ta koma asibiti da alƙawarin in dai gida nake so za ta sa Sauban ya nema min tiket na tafi. Amma ba ta fito ta nuna min ainihin abin da ya faru zan je gidan ba. Duk da ina son tafiya gida, sai na ji kamar akwai abin da ake ɓoye min saboda wannan tafiya ta gaggawa, sai dai ban tambaya ba, na bar ma zuciyata kawai. Sauban kuma ya shiga mana shirin tafiya. Tun da Galadima ya ajiye wayar babu wanda ya yi magana a cikinsu. Daga Nurain har Galadima kowa damuwar ganin halin da Abba ke ciki tana cin zuciyarsa. Su Dadi ma suna mota kowa shiru. Tausayin ɗan uwansu da addu'ar samun lafiyarsa kawai kowa ke yi. Police ɗin da suka musu jagora inda accident ɗin ya faru ne suka samu hanya da ƙyar. Don motar Abba da tirela ɗin da ta hau kan motar Abban sun tsare rabin hanya. Hakan ne ya haddasa go-slow sosai. Galadima kam ya kasa ko da motsi, sai ma tsira ma motar idanu da ya yi ta cikin glass ɗin motar, zuciyarsa na matuƙar suya. Sai da Nurain ya taimaka masa sannan ya fito. Glasses ɗinsa ya ɗauka ya saka wanda ya ɓoye jajayen idanunsa. Tirela ɗin da ta hau kan motar Abbanmu na gefe ita ma a kife take. Duk wanda ya ga motar ta Abbanmu zai yi zaton mai motar ba zai rayu ba saboda fita hayyacinta da ta yi. Jingina da mota kawai Galadima ya yi, harɗe hannayensa a ƙirji ya zuba musu idanu. Nurain kam yana can jikin motar sosai tare da police ɗin da su Dadi ana laluben wayar Abba a cikin motar. Har sun fidda rai da samun ta ma da ƙyar aka samu wayar, amma ta yi rutsu-rutsu, ga jini duk ya bushe a jikinta. Cikin leda aka sanya, Nurain ya karɓa ya ba ma sarkin mota. Sun ɗan ƙara bincikawa ko za su samu wasu muhimman abubuwa. Takardu ne kawai sai abin da ba a rasa ba. Nurain ya kalli police ɗin yana faɗin, amma kamar ma wasu sun ɗebi wasu abubuwa a motar nan. Za ta iya yiwuwa ranka ya daɗe, ka san mutane da an yi accident maimakon taimako da suke bayarwa sai wasu su ɓige da sace-sace kuma. Nurain ya jinjina kai kawai don shi ba mutane yake zargi ba, ya fi zargin waɗanda suka so kashe Abba ne kawai. Dadi da Baba ƙarami da suke gefe kam har da ƙwallarsu, don kallon motar ma kawai ya ishi bawa shiga tsantsar tashin hankali. Sun ɗan jima a wajen kafin su tafi, Galadima dai ya yi ɗif ko magana ya kasa yi. Su Baba ƙarami asibiti suka wuce, su kuma Birnin Gayu Plaza. Tun da suka shigo ma'aikatan wajen suka zube suna kwasar gaisuwa. Nurain ne kawai ke iya amsa musu. Galadima kam hannu kawai yake ɗagawa. Kai tsaye ofis ɗinsa na Plaza ɗin ya shiga. Sai ma ya zo ƙasar sau nawa bai shiga ofis ɗin ba kwata-kwata. Ya zauna tare da zame hular kansa da glasses ɗin sannan ya jingina kansa da kujera yana mai lumshe idanu. Nurain ma zama ya yi kawai ya zuba masa ido kusan minti 2 da zamansa. Kusan minti 2 da zamansu manaja ɗin Plaza ya shigo. Gaisuwa ya kuma yi ga ubangidan nasa cikin girmamawa. Galadima ya ɗaga masa hannu ba tare da ya buɗe idonsa ba. Hakan ya kuma tabbatar wa manaja babu lafiya kenan. Kira ne ya shigo a wayar Galadima, ya ɗan buɗe ido kaɗan ya kalli phone ɗin. Harun ne tun ɗazun yake faman kiransa amma bai ɗaga ba. Ya san labarin zuwansa ƙasar ya zo musu ne. Yanzun ma bai ɗaga ba ya share, sai ma kwanciya da ya kuma gyarawa a jikin kujerar. Da hannu Nurain ya yi ma manaja nuni da ya je. Manaja ya ɗaga kai sannan ya fice yana mamakin me ya taɓa yallaɓai haka ne. Ido Galadima a rufe ya ce, Nurain, wane layi ne a kan da sarkin mota ya goge fes duk babu jinin yanzu. Nurain ya ɗauka ya buɗe, MTN ne da Glo a ciki. Ya kalli Galadima sannan ya ce, Glo and MTN ne. Galadima ya buɗe idanunsa a kan wayar shi ma ya ɗan yamutsa fuska sannan ya ce, dole ne mu je ofis ɗinsu kenan don zan so sanin da wa yake mu'amala, ƙila ma za mu iya samun wani evidence. Alright, hakan ya yi.
Amma why not mu fara zuwa ka ci abinci ka sha maganinka? Dan ba zai yiwu mu yi ta yawo ba ka ci komai ba. Ni gara ni na yi breakfast a hotel kafin na fito. Kai kuwa na san baka ci komai ba, ga shi har time ɗin lunch ya yi. Kar ka damu, ba na jin wani yunwa ni kam. Mu je dai mu yi sallah. Ina, ba zai yiwu ba, bara na sa a mana order a wancan restaurant ɗin, na ga su ma sun iya abinci. Galadima bai sake cewa komai ba, Nurain ya ɗauki waya ya kira cikin ma'aikatan plaza ɗin. Sai ga Salim, don Nurain ya san Galadima ya yarda da Salim sosai. Bayan ya gaishe su, Nurain ya ba shi kuɗin, amma sai Salim ya ƙi amsa ya fita kawai. Kusan 30 minutes sai ga shi ya dawo da yaran restaurant ɗin su uku, kowanne ɗauke da babban tire. Shi ya dinga karɓa yana shiryawa a kan ofis ɗin. Da ƙyar Galadima ya ɗan ci abincin, don ma tuwo ne, yana son tuwo sosai. Magani Nurain ya ɓalla ya ba shi ya sha, sannan suka nufi masallaci don gabatar da sallar azahar. Sauban ya sama musu tiket ɗin tahowa Najeriya. Mamma ba ta bari Munaya ta ɗebo wasu kaya ba, tunda tana da kayanta a nan. Ɗan abin da ba a rasa ba kawai ta ɗauko. Sun je asibiti suka yi ma Abi sallama, sannan Kumar ya kawo su airport shi da Samha da Khalil da suka musu rakiya. Sun yi zama na kusan one hour sannan jirgin su ya samu tasowa. Bayan an idar da sallah, Galadima ya ce wane ofis ya kamata su fara zuwa, MTN ko Glo? Shiru Nurain ya yi yana tunani, zuwa can ya kalli Galadima. Samir, mai zai hana mu bari sai zuwa gobe? Ka samu ka je ka ɗan kwanta ka huta. Ka ga yadda idonka ya yi jazur kuwa? Ga jijiyan duk ta tashi. Lumshe idanu Galadima ya yi yana furzar da huci mai zafi a bakinsa. Nurain, mu je kawai. Ko na kwanta ba zan samu nutsuwa ba. Ka ga fa yadda suka jigata bawan Allah nan? Haka ne, amma kar ka damu, mu je kai dai kawai. Galadima bai Musa ba, suka jera shi da Nurain zuwa wajen mota. Bayan an buɗe musu sun shiga, sai Nurain ya ce ma sarkin mota su je hotel ɗin da ya sauka. Galadima yana jin sa amma bai ce uffam ba, ya yi shiru kawai yana kallon jama'a ta glass. Ko da suka isa hotel ɗin, sai Nurain ya ce su sarkin mota su je abinsu, zuwa anjima zai kira su su maida Galadima ɗin gida. Cikin girmamawa sarkin mota ya amsa da to, ya musu sallama suka tafi. Ko da suka isa ɗakin da Nurain ya sauka, Galadima cire rigar shaddar ya yi ya kwanta, daga shi sai dogon wando da vest. Kwanciyar mintuna 5 kacal barci ya yi gaba da shi sosai, tausayinsa ya kama Nurain. Yana son ɗan 'yar uwar mahaifinsa sosai. Nuruddin ɗa ne ga Abubakar yayan Moma, babban ɗan Sarki Abdulfatah da ya gaji sunan Sarki Abubakar, kakan su Galadima. Mahaifin Nurain a yanzu haka shi ne mai jiran gado a masarautar su Moma. Nurain ɗansa ne na biyu, akwai yayansa Bello, shi ɗin sa'an Galadima ne, kusan ma tare aka yi goyonsu. Amma Galadima ya girme sa da watanni 7 a duniya. Kun ga ɗan uwansa ne na jini kenan ta ɓangaren mahaifiya. Galadima ya jima yana barci don kiran sallar la'asar ne ya tada shi ma. Wanka ya sake yi ya karɓi kayan Nurain ya sanya. Ƙananun kaya ne amma sun masa kyau sosai. Nurain na ta tsokanarsa wai kayan sun masa kyau. In har Munaya ta gansa ba za ta gane shi ba. Harara ya zuba ma Nurain sannan ya nemi hanyar fita. Malam, idan ka gama surutun sai ka taho mu je. Sorry sarkin Gagarabadau mai jiran gado. Tsaki Galadima ya yi kawai ya fice abinsa. Shi fa haushin mai jiran gado ɗin nan yake ji idan aka ambata masa. Sa dai nemi mai jiran gadonsa amma ba shi ba. Wata mota da ke fake a harabar hotel ɗin suka nufa, Nurain ya zauna a mazaunin direba, yayin Galadima ya zauna gefensa. A hankali Nurain ke tuƙi suna 'yar hirarsu jefi-jefi, da yake kowanne akwai nutsuwa ba su da yawan hayaniya, don shi ma Nurain ɗin ba shi da surutu. Tafiya mai ɗan nisa ta kai su wani ƙauye, ba wani babban gari ba ne ba. Galadima ya kalli Nurain yana hararsa. Wai Nurain, ba za ka saida gidan nan ba dai ko? Murmushi Nurain ya yi ya ɗan gyara zamansa yana kallon Galadima, sai kuma ya maida ga hanya. Brother kenan. Ai yanzu ba abin da kake tunani nake aikatawa ba a gidan. Wallahi babu ruwana da 'yar kowa yanzu. Nuruddin, na san in har kana tare da Muzaffar ba za ka taɓa daina neman mata ba. Ni dai ba zan gaji da gaya maka gaskiya ba. In har aure kake so kawai ka yi aure. Ba za ka gane illar zina ba sai ka auri yarinyar da wani ya gama sani. Sai ka haifi yara kuma. Nurain, ba cika baki nake ba, ba kuma na fi ƙarfin Allah ya jarabce ni ba ne ba.
Amma da na aikata zina ka gani nan, gwamma a ɗaura min aure da mata huɗu a rana ɗaya. Please and please ɗan uwana ka canza tun kana da damar hakan. Dukkanin ahalinmu ba sa son wannan ɗabi'ar taka wallahi. Nurain ya jinjina masa kai yana cije leɓɓa, na gode ɗan uwana. Insha Allah na bari har abada kuma kwanan nan za ka ji maganar aurena ta tashi. Wallahi tun wancan lokacin da abun nan ya faru ban sake mu'amala da kowace mace ba. Idan na ji ma zan takura sai na fara azumi. To Allah ya ci gaba da gadin mu, mu da zuciyoyinmu. Amma auren shi ne ya fi cancanta da don wani lokacin da mutum ya kai azumin ma za ka ga komai ya dawo. Ka ga auren shi ne cikakkiyar mafita kawai. Gaskiya ne wallahi, Allah dai ya ƙara shirya mu. Nurain ya faɗa yana hon a ƙofar gate ɗin katafaren gidan gonarsa da yake kiwo. An buɗe musu gate ɗin suka shiga, ma'aikatan sai murnar ganinsa suke yi. Tsayawa ya yi da motar ba tare da sun fito ba suka yi ta zuwa gaishe su. Ba wani sanin Galadima suka yi sosai ba tunda ba wani zuwa wajen yake yi ba. Nurain zai faɗa musu wane ne amma Galadima ya masa nuni da kar ya faɗa. Hakan ne ya saka shi ɓame bakinsa. Ran Mama Fulani a ɓace yake, kallon manyan jikokin nata maza guda uku ta yi cikin isarta da ƙasaitarta ta fara kiran sunayensu. Talba, Wambai, Matawalle, kun san dalilina na tara ku a nan kuwa? A tare suka girgiza mata kai kawai. Ta kuma gyara zamanta cikin tsantsar mulki da izza ta ce, na kula mahaifinku har zuwa yanzu bai san ciwon ku ba. Shi dole yana so a ce masa adalin sarki. Shi ya sa kullum yake fifita ɗan wani bisa ku da Allah ya ba shi. Matawalle, shekarunka da na Galadima kusan ɗaya ne, amma mahaifinku na gani Galadima ya yi aure bai taɓa nuna damuwarsa a kan kai ka yi ba, balle sauran 'yan uwanka. To yanzu matar Galadima ciki ne da ita, kuma tabbas ta haifi namiji, ku da sarautar Gagarabadau sai dai kallo. A razane Talba da Wambai suka zaro idanu waje a zabure. Matawalle kuwa murmushi kawai ya yi yana girgiza kai da mamakin wannan kakar tasu mai shegen son kanta. Wambai ya ce, haba Granny, me yasa kike faɗar wannan maganar? Ya kamata bakinki ya faɗi alkhairi mana. Shi don uban cikin ba sai mun bari an haife sa ba. Ko shi uban cikin da yake taƙama yana jiran gado bai isa ya yi mulki ba balle cikin da babu tabbas ɗin haifo sa. Ni wallahi kin ma ɓata min rai. Talba ya ja tsaki shi ma yana harare-harare. Granny, ya aka yi kika san tana da ciki to? Wannan sarkin girman kai ɗin ne zai iya ma mace ciki? Harara Mama Fulani ta zuba ma Talba. To uban matambaya, a zatonka zai zuba mata ido ne yana kallon ta kamar hoto ko talabishin a gida? In ce kwana 4 kenan da baro inda suke. Wambai ya ce, amma shi ne ba ki yi maganar ba sai yau Granny? To ubana koya min yadda zan yi. Allah ya baki haƙuri, cewar Wambai yana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. Matawalle da bai ce uffam ba tun da aka fara magana ya guntun murmushi. Muryarsa a tausashe ya ce, ranki ya daɗe, ni ban ga amfanin wannan maganar ba. Allah shi ne ya azurta Galadima da samun ciki a jikin matarsa. Wannan kuma abin farin cikinmu ne a matsayinmu na 'yan uwansa. Shi dai mulki na Allah ne, shi ke badawa ga wanda ya so, a kuma lokacin da ya so. Ba mu da tabbacin tsawancin ran ganin gobenmu ma balle maganar gadar sarauta. Cikin ma da ba a san me za a haifa ba. Please, mu sa ma zukatanmu salama ko don mutuwa. Ni fa ban ga wani dalili da za mu ke saka kanmu a wahala a kan mulkin da Ubangiji ne kawai madawwami a mulkinsa. Ni kam kun ga tafiyata, ki gafarce ni ina da uzuri. Tun da Matawalle ya fara maganar Mama Fulani da Talba da Wambai ido suka zuba masa. Har ya fice ba a samu mai iya tanka masa ba. Haka yake shi, babu ruwansa da baƙin mugun abun sarautar. Da zuciya ɗaya yake son ɗan uwansa, shi ba ma wani zaman ƙasar ma yake ba sosai. Wani wawan tsaki Talba ya ja ya bi bayan Matawalle da harara yana faɗin, lusari kawai. In kai ba ka son sarautar mu ai muna so. Shi fa wannan ko sarautar ya gada wallahi lusarin sarki mai lasisi za a yi a nan. Duk wannan wahalar a kansa ake yin ta don ya zama magajin Abba. Amma shashashan nan baya gani. Tsaki ya ja, bar banza ɗan uwa. Idan zai ba mu matsala kai ba sai ka zama magajin Abban ba. Ni fa har ma tunani nake anya Matawalle jinin gidan nan ne? Kai ya isa haka, ba na son rashin tauna magana, ku ƙyale sa. Zai ma dawo hanya ne. Meye mafita yanzu? Mafita ɗaya ce Granny, a ɓarar da shegen cikin kawai. Kuma ma ai Galadima ya zo jiya. Da sauri Mama Fulani ta tashi zaune daga Kishingiɗar da ta yi. Wambai, kana nufin Samir na a masarautar nan? Ƙwarai ma kuwa, da safe na gansa zai shiga mota a ƙofar sashen shi. Yana ta faman ɗaure ma mutane wannan shegiyar fuskar tashi da yake jin ta fi ta kowa kyawun gani. Wani ƙasaitaccen murmushi Mama Fulani ta yi tana faɗin, lallai yaron nan ya isa. Ku je kawai, bayan na gama tsara komai zan nemo ku. A tare suka miƙe suna faɗin, a huta lafiya ranki ya daɗe sarauniyar Gagarabadau. Murmushi ta ma jikokin nata tana gyaɗa musu kai. Galadima da Nurain sun shiga ainihin matsakaicin gidan Nurain da ke a gidan gonarsa na kiwo. Sosai ya tsara cikin gidan, don a nan ne yake holewa da 'yan matansa a watannin baya. Sai dai yanzu kam alhamdulillah ya bari gaskiya, don sai lokaci-lokaci yake ɗan taɓawa. Fatansa ma ya bari gaba ɗaya, dama ta silar abokai ya koya. Galadima ya zauna saman kujerar guda ɗaya yana sauke numfashi, har yanzu zuciyarsa ta ƙi nutsuwa waje ɗaya. Halin da ya ga Abban Munaya ya danƙare masa zuciya. Cikin ma'aikatan wajen ya sallama daga waje, Nurain ya ba shi izinin shigowa. Kayan marmari ne ya haɗo ya kawo musu bayan ya tsaftace su. A saman center table ɗin ya ajiye, sannan ya koma ya ciro musu ruwa a fridge ɗin da ke falon da cup na glass. Bayan fitarsa Galadima ya kalli Nurain ɗin. "Brother, wai me yasa ka kawo ni nan ne?" "Cinikin kanka na yi," cewar Nurain yana hararar Galadima. Wani ƙasaitaccen murmushi Galadima ya saki, ya kai hannu yana shafa sajensa zuwa gemu. Cikin ɗage kafaɗa da taɓe baki ya ce, "Ba ka kai girman sai da kaina ba yaro." "Uhum, haka ka ce ko?" Cewar Nurain yana kallon Galadima. "Kai ma ka san hakan ne ai." Miƙewa Nurain ya shiga wani ɗaki yana dariya, mintuna 4 kacal sai ga shi tare da wani dattijo. Galadima da yake kishingiɗe ya ɗago ido yana kallon Nurain da dattijon, amma bai ce komai ba, ya ci gaba da latsa wayarsa hankali kwance. Dattijo direban Alhaji Balala ya zube ƙasa yana kwasar gaisuwa ga Galadima. Galadima shi mutum ne mai mutunta wanda ya girme sa, don haka ya kuma ɗago kai yana kallon dattijon. Fuskarsa ba a ɗaure ba, ba a sake ba. Cikin muryar nan tasa ta isar masu mulki da ƙasaita ya ce, "No baba, zauna da kyau, ka bar durƙusa min, ba na so." Dattijo ya ce, "Ai girman ka ne ranka ya daɗe." Murmushi kawai Galadima ya yi, ya ajiye wayar hannunsa ya tashi zaune sosai. Ruwa ya ɗauka ya zuba a kwaf sannan ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kallon dattijon. "Bawan Allah, mene ne sunanka?" Jikin dattijo na rawa ya ce, "Barau ranka ya daɗe." "Hmm, Baba Barau, ko ka san ni?" "Sosai ma ranka ya daɗe. Wane ne zai ce bai san ka ba a wannan nahiyar?" Galadima ya yi wani lumshe idanu yana cije lips nashi, ya buɗe idanu a kan Malam Barau da duk yake a tsure. Sosai kwarjinin Galadima da cikar haibarsa suka rikita dukkan tunaninsa da ƙwarin gwiwarsa. Galadima ya katse masa tunani da faɗin, "Baba Barau, na san akwai tambayoyi tab bakinka a gare ni, sai dai ba zan ba ka amsar ko guda ɗaya ba. Zan ba ka dama da sharaɗi. Na farko shi ne kana da damar faɗa min gaskiyar abin da ka sani idan na tambaye ka. Ni kuma na bar ka ka tafi salin alin. Na biyu, ina da sharaɗin ka ɗaukar min alƙawarin komai zai fito a bakinka ya zamto gaskiyar abin da na tambaye ka. Idan ka min ƙarya ko ka yaudare ni kuma, hmm." Ya ƙare maganar da cije lips nashi ba tare da ya ƙarasa ba. Hakan ya sa jikin Malam Barau rawa, yana karkarwa ya ce, "Insha Allahu ranka ya daɗe, za ka same ni yanda kuke buƙata." Nurain ya ce, "Good da ka fahimci hakan." Galadima bai sake ce kuwa komai ba, ya ci gaba da latsa wayarsa. Nurain ya kalli Malam Barau ya ce, "Malam Barau, ka san wane ne tsohon sarki?" "I, ƙwarai ranka ya daɗe, na san shi. Shi ne yake jinya a Indiya yanzu haka ai ko?" "Shin mene ne alaƙar ubangidanka da tsohon sarki?" A rikice Malam Barau ya ce, "Ranka ya daɗe, me ya sa za ka min wannan tambayar? Ku gafarce ni, ku yi wata amma ba wannan ba don Allah." Galadima ya ɗago idanu ya zuba ma Malam Barau su. Ji ya yi zuciyarsa tana neman fara hasala. Har zai yi magana sai kuma me ya tuna ya shiru ya haɗiye ta. Mai da kansa ya yi ya ci gaba da latsa wayarsa. Nurain ya buɗe ƙaramar durowa da ke jikin center table ɗin falon, sai ga bindiga 'yar ƙarama ta bayyana. Malam Barau ya waro idanu waje yana kallon yadda Nurain ke ɗora bullet a cikin bindigar. Galadima duk yana kallon Nurain ta gefen ido amma bai ce masa uffam ba. Sai da Nurain ya gama sannan ya tashi ya koma kujerar kusa da Malam Barau. Cikin ɗaure face ya ce, Na san dai tsoron mutuwa ko rasa aiki zai hana ka ba mu amsar tambayar mu. To tabbas in baka faɗan ba, zan fasa ƙwaƙwalwar kanka da wannan gun ɗin. Kuma ko ƙarar fitar bullet ɗinta ba za a ji ba balle ma a san an kashe ka. A kuma cikin falon nan zan binne gawarka wallahi. Jikin Malam Barau na ɓari ya riƙe wandonsa don har fitsari ya fara fito masa kaɗan. Ya ce, ranka ya daɗe, me kuke son sani ne? Galadima da ke latsa wayarsa hankali kwance ba tare da ya ɗago ba ya ce, 20 ga watan Yuli me ya faru a masarautar Gagarabadau? Ranka ya daɗe, wallahi ban san komai ba. Amma tabbas ogana ya fito ransa a ɓace daga wajen mitin ɗin da suka yi da sarki shi da abokansa. Daga hakan ban san komai ba wallahi, ka ji na rantse maka. Idanu Galadima ya ɗago ya zuba ma Malam Barau ya ce, Malam Saminu Kafadda, ko ba shi ne ainihin sunanka ba? Na sanar da kai kar ka min ƙarya don tun kan na kawo ka nan na san komai da ya shafe ka. Amma a tashin farko ka min ƙaryar sunanka Malam Barau. Abin dariya. Ina son mutum mai gardama da son kuɓutar da kai. Malam Saminu, shiga tarkon Muhammad Samir ba abu ne mai sauƙi ba. Ina aiki da ƙwaƙwalwa kamar yadda gangar jiki take aiki da zuciya. Kar ka yarda a maganarka ta gaba ƙarya ta shigo, idan hakan ta kasance sai na binne ka da ranka. Wannan tabbatacciyar maganar Muhammad Samir Saifuddin ce. Ya ƙare maganar da miƙewa tsaye yana haɗa yatsunsa biyu, ya buga a saitin fuskar Malam Saminu. Suka ba da sautin ɗas-ɗas sannan ya raɓa ta gefensa ya fice. Nurain ya girgiza kansa, dattijo, ka yi kuskure ƙwarai da gaske. Galadima ya wuce dukkan tunaninka. Tashi mu koma inda ka fito. A yanzun kam ba zai taɓa sauraron ka ba sai kuma wani karon. Hawaye Malam Saminu ya fara yi yana ba ma Nurain haƙuri. Yallaɓai, don girman Allah ka kira shi, wallahi zan faɗa yanzu. Wallahi na gaji da zaman kurkukun nan. Na san hankalin iyalaina da maigidana a tashe take. Ka taimake ni. Ƙala Nurain bai ce masa ba ya danna shi a ɗakin ya maida ya kulle sannan ya bi bayan Galadima. Tun da suka tafi babu wanda ya yi magana sai da suka shigo cikin gari sosai. Nurain ya ce, dattijon nan na kula zai yi taurin kai gaskiya. Murmushi Galadima yana kuma lafewa jikin seat idonsa a lumshe ba tare da ya buɗe ba ya ce, mu wuce asibiti. Amsawa da to kawai Nurain ya yi. Sun isa asibiti suka iske duk 'yan gidanmu suna nan sai su Munubiya da Dadi. Ya ce su tafi gidajensu haka nan, tunda ma ba bari ake a ga Abban ba, ba su ga amfanin zaman nasu ba. Ga shi mafi yawansu duk da tsohon ciki sai kuma Munubiya da Fauziya da Halimatu da ke fama da laulayi. Haka ba don sun so ba kowacce ta kama hanyar gidanta, wadda mijinta kuma ya ce ta jira sa ta zauna jiransa. Su ma su Innar Miya Anas ya kwashe su ya maida su gida. Lokacin da su Galadima suka shigo asibitin mafi yawansu duk sun wuce, sai mazan kawai ne a asibitin. Da haka Galadima ya samu gaisawa da Munubiya da ke jiran ya Marwan ya zo ya ɗaukar ta. Munubiya ta tambayi 'yar uwarta fa. Gaban Galadima ya faɗi don shi ya ma manta su Munaya suna hanya. Guntun murmushi ya ma Munubiya ya ce insha Allahu suna hanya ita ma. Maybe su iso cikin dare ne ko kuma da asuba. Allah ya kawo su lafiya, cewar Munubiya tana sharar hawaye. Ta ba ma Galadima tausayi sosai. Haka ya ƙarasa wajen doctor domin kuma jin ko an samu wani ci gaba a jikin Abban. Doctor ya masa bayanin duk an gyara karayar jikin Abba. Haka ma sauran ciwukan suna samun kulawa kuma bugun zuciyarsa ta daidaita ba kamar jiya zuwa safiyar yau ba. Galadima ya jinjina kai tare da sake jaddada doctor gargaɗin kulawa da Abba ɗin sosai. Ya ɗan jima a asibitin sannan su sarkin mota suka zo ɗaukar sa. Nurain kuma daga nan hotel ɗin da ya sauka ya nufa. Ya sauka hotel ne saboda ba sa buƙatar wani a masarautar su Galadima ya san da Nurain ɗin. Wajen misalin ƙarfe 2:30 na dare su Munaya suka sauka. Sauban ya yi ta waige-waige ko an zo ɗaukar su amma bai ga alamun wani mai alaƙa da masarauta ba. Ya kalli Munaya yana dariyar tsokana, Anty Gimbiya, honey ɗinki ya manta da mu. Bai aiko ɗaukar mu ba, kuma ina tsoron mu shiga motar haya a zo a ƙwamushe mu. Kin san yanzu kasuwancin kidnapping shi ne ke da tsada a Naija. Duk da Munaya tana tare da damuwa hakan bai hana ta yin dariya ba ta kai ya Sauban ba ka da dama. Ina za mu samu waya mu kira shi to? Kafin Sauban ya ba ta amsa suka ji magana a bayansu. To maganannu, sai ku zo mu wuce. Wannan surutun naku ma ba ya sa a yi kidnapping ɗin naku ba.
Gaba ɗayansu juyowa suka yi suna kallon sa. Galadima ne sanye cikin wando fari tirikwata da riga t-shirt pink mai gajeren hannu. Har ya kwanta suka faɗo masa a rai, babu shiri ya zari makullin mota ya fito. Bai tada kowa ba a dogaransa saboda kasada irin tasa ya fito zuwa airport. Isowarsa bai fi da 17 minutes ba jirgin su Munaya ya sauka. Tun da suka fara fitowa daga jirgin idonsu a kansa har tsayuwarsu da waige-waigen da suke yi na son ganin wanda ya zo ɗaukar su, yana kallon su. Shagala ya yi da kallon Munaya wadda sai a yanzun ne ya ga ƙibar da Samha ke faɗin ta yi. Ta murje ta yi ɓulɓul da ita. Har wani haske ya ga ta ƙara masa saboda hasken da ya haske ko'ina a cikin airport ɗin. Ya daɗe tsaye a bayansu, duk gulmarsa da Sauban ya yi a kan kunnensa ne. Sauban ya ƙaraso da sauri ya rungume ɗan uwansa, duk da jiya ne kawai suka rabu. Sai ya ji ya yi kewarsa. Galadima ya ɗan daki bayansa yana faɗin, ƙaton banza, ka girma ba ka san ka girma ba. Ɗagowa Sauban ya yi daga jikin Galadima yana dariya, yayin da Munaya da Galadima suka haɗa idanu. Gira ɗaya ya ɗaga mata, ita kuma ta yi guntun murmushi tana kau da idonta gefe. A ranta ta ce, ɗan duniya. Juyawa ya yi ba tare da ya ƙara magana ba, Munaya da Sauban suka bi bayansa. Sauban ya shiga baya ba don Munaya ta so ba ta shiga gaba kusa da Galadima da zai yi driving nasu. Wannan ne karon farko da za ta ga tuƙinsa a ƙasarsa. Sai da ya tada motar suka fita daga airport ɗin, sannan a hankali kamar ba ta so ta ce, "Yallaɓai, mun same ku lafiya?" Juyowa ya yi kaɗan ya kalle ta ya maida kansa ga titi. Sai da ya ja numfashi sannan ya ce, "Kun zo lafiya, my friend?" Kallonsa kawai ta yi kaɗan ta girgiza kai, a zuciyarta ta ce, su friend, an ji jiki. Zan bi ka a hakan ko don samun yadda nake so a kanka, don na cika alƙawarin da na ma mahaifiyarka insha Allah. Jin ba ta ce komai ba ya kuma faɗin, ko gajiyar tafiyar ce? Kusan haka yallaɓai. Ya ce, to sannu yallaɓiya. Ba Munaya ba har Sauban sai da ya yi dariya da wannan suna. Daga nan motar ta ɗauki shiru har suka isa masarautar. Muftahu da ke bin su a baya ya sauke ajiyar zuciya, sannan shi ma ya shigo masarautar. Tun da Galadima ya fito daga sashinsa a kan idonsa ne, don haka ya yi saurin bin bayansa da mota shi ma don ya ga inda zai je. Hmm, Muftahu. Sosai Munaya ke jin barci da farin ciki, yau ga ta ta dawo ƙasarta ta haihuwa. Suna shiga sashin komai neat ta gansa, sai ƙamshi da ke tashi kamar kullum. Ɗakinta ta shige, Sauban da Galadima suka nufi nasa. Sauban ya zube a kujera yana kiran wash. Galadima ya ɗan harare sa, amma idan yawonka ne ai ba ka gajiya. Yaya, wallahi ba za ka gane ba, ni dai kawai ba ni wajen kwana na kwanta wallahi. Sai dai ka kwana a nan falo kuwa, kafin da safe a gyara sashin ku ka koma. Ɓata fuska Sauban, haba yaya, da gata na na kwana saman kujera, kai dai ka tafi ɗakin Anty Gimbiya ka kwana, gaskiya ka bani gadonka. Galadima zai yi magana Sauban ya tashi da gudu ya shige bedroom ɗinsa ya saka key. Da sauri Galadima ya ce, zan ɓata maka rai fa Sauban. Ina, bai ma saurare sa ba. Dafe kai Galadima ya yi kawai, wallahi bai san lokacin da Sauban ya fara raina shi ba. Ko don ya ga tsawonsu kusan ɗaya yanzu. Babu yanda ya iya, dole ya fita zuwa ɗakin Munaya. Har ya fita ya dawo, laptop da wasu takardu ya ɗauka a falonsa ya fita. Zai zauna a falonta sai kuma wata dabara ta faɗo masa. Bedroom ɗinta ya nufa yana wani ciccijewa. Munaya na tsaye tana ninke hijab ɗin da ta rama sallolin da suka riske ta a hanya, sai kawai shigowarsa ta gani da sallama ciki-ciki. Ƙoƙarin warware hijabin ta fara yi tana masifa ita kaɗai a zuciya. Haka kawai ai ta shigo wa mutum ɗaki babu izini, wannan wane irin rayuwa ne? Shi kam Galadima kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, don daga ita sai zani ɗaurin ƙirji. Laptop ɗin hannunsa da takardu ya ajiye a bakin gadon, sannan shi ma ya zauna. Ba tare da ya kuma kallon Munaya ba ya ce, kina jin yunwa ne? Ba yunwar take ji ba, amma don neman magana kawai ta ce, i. Kallonta ya sake yi, ba ta yarda sun haɗa ido ba, ya ce, sai dai ki sha fresh milk kuwa don ba ni da abinci. Manyan idanunta ta waro masa waje kamar wadda aka ce ta sha wuta, cikin dafa ƙirji ta ce, yallaɓai, fresh milk? Da mamaki ya kalle ta don shi fa bai fahimci ma'anar razanar tata ba ya ce, uhum. Na yafe wallahi, ta faɗa da saurinta. To mene ne wani birkicewa haka, fresh milk ɗin wani abu ne da shi? Hmm. Munaya ta faɗa tana taɓe baki ta ce, yallaɓai, ni kam idan ka ga na sha fresh milk ɗin da ta fito daga ɗakinka, sai dai idan bana a hayyacina. Da tsantsar mamakin furucinta yake kallonta, da yake ba su da nisa sai ya miƙa hannu ya riƙo nata. Za ta yi magana ya fisgo ta ta zauna a kusa da shi.
Kaɗan ya rage ta hau masa laptop amma ya yi saurin janyewa da ɗayan hannunsa. "Wash hannuna," Munaya ta faɗa tana matsa baki. Banza ya mata ya kuma matsa hannun da mugunta, ta saki ƙaramar ƙara tana faɗawa gefen kafaɗarsa. Ya ɗan kalle ta ya janye yana taɓe baki. "Ban fahimci zancenki daga nesa ba. Maimaita min." Cikin zumburo masa baki ta ce, "Yo ni babu abin da nake nufi fa. Ni dai ba zan sha fresh milk ɗin da ta fito daga ɗakinka ba wallahi. Haka kawai a je a saka wa mutum abin da zai halaka shi." Ƙasa-ƙasa ta ƙarasa maganar amma ya ji ta sarai. Shi fa sai ma yanzu ya gane inda zancenta ya nufa. Wani muskilin murmushi ya saki yana danne dariyarsa da take shirin kuɓucewa. Amma duk da haka sai da ta ji sautin fitar murmushin nasa. Munaya da ke satar kallonsa idonta har ya cika da ƙwalla. A zuciyarta ta ce, "Mugu, ai dole ka min dariya." Sai da ya yi dariyarsa a zuciya ya gama ya kalle ta, ita kuma sai wani marmar take yi da ido wai za ta yi kuka. Murmushi ya kuma yi sannan ya ce, "Wannan bakin da kike zumburo min ko? Hmm." Ya ƙare maganar da cije lips nashi. Yunƙurawa ta yi za ta miƙe ta ce, "Yallaɓai, ni wallahi barci nake ji fa." Dawo da ita ya ta faɗo jikinsa shi ma yana faɗin, "Ni kuma gadin ki zan yi ko, yallaɓiya?" Ta ce, "Wayyo innar mu, ki ce ya fitar min a ɗaki please. Ko waya zan ba ki ki kira ta ne?" Ya yi maganar cikin ɗage gira ɗaya. Munaya ta yi saurin janye idanunta daga kansa, ga ƙamshin turarensa ya gallabe ta. Barci take ji, amma ta kula mugun nan so yake ya hana ta ma. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yallaɓai, wai me ka zo nema ne please, wallahi barci nake son yi." Shiru ya mata sai da ya muladan kansa sannan ya ce, "Jikina fa?" Ya yi maganar yana kallon ƙugunta. Da sauri Munaya ta sauka daga jikinsa tana ƙunƙuni da tura baki. Medical glass ɗinsa ya ɗauka ya saka tare da ci gaba da aikinsa a laptop. A zuciyarsa yana faɗin, yarinyar nan akwai ruwan tsiwa, amma duk randa na kama bakin tsiwar can sai ya min bayani dalla-dalla kuwa. Ganin ya share ni ya ci gaba da sabgarsa a system, ni ma sai ban kuma bi ta kansa ba, na ɗauki kayan barcina na shiga bayi domin na sanya. Sai dai zuciyata cike take da fargabar me ya kawo shi ɗakina. Haka na fito kamar wata munafuka ina lilliƙewa jikin bango. Duk yana kallo na ta gefen idanu amma ya yi kamar bai ma san da ni a ɗakin ba. Sai zuwa can ya ɗago yana kallo na yana wasa da pen ɗin hannunsa kan leɓɓansa. "Idan ba kya jin barci zo ki min wani ɗan aiki a nan." Sai daga bayana ya faɗi a raina na ce, "Aikin me kuma?" A fili sai na aro jarumta na yafa ma kaina don na kula tsoron da ya fara gani a idona ne yake neman fara raina ni da sa min fargaba. Takowa na inda yake ina niyyar zama bakin gadon sai ya nuna min tsakiyar gadon. Shi ma laptop ɗin ya tura sosai kan gadon ya haye tsakiyar yana gyara zamansa. Kuma haɗe fuska na yi ina wani dojewa na hau ni ma na zauna. Ci gaba ya yi da danna laptop ɗin kusan mintuna 3 ya jefo min tambaya. "Shin kin san menene aikin Abba?" Da mamaki na kalle sa na ce, "Wai Abba na kake magana?" "Mhm," ya faɗa ba tare da ya ɗago ba. Shiru na yi alamar tunani har ya ɗago ya kalle ni, ban ce komai ba. Mai da kansa ya yi ga laptop ɗin ya ci gaba da aikinsa, zuwa can na ce, "Ma'aikacin gwamnati ne kawai, ta wani fannin kuma aikinsa yana da nasaba da jarida." Tun da na fara magana ya tsira min idanu, bakina kawai yake kallo yana tauna lips nashi. Sai da na kai aya sannan ya ce, "Jarida?" Na ce, "I, wani abu ne ya faru?" Kansa ya girgiza min, inna lillahi ya shiga maimaitawa a zuciyarsa. Baya fatan zarginsa ya zama gaskiya. Cikin dakiya ya kuma ce min, "Ko kin san abokansa? Ina nufin cikin manyan mutane haka." I to, akwai Sanata Halliru Garba, sai kuma wani ana ce masa Alhaji Mamman Kafur. Last year ya fito takarar shugaban ƙasa. Caraf ya kama hannuna, "Kina nufin Alhaji Mamman Kafur abokin abbanku ne?" Ni tsoro ma ya bani yadda ya magana cikin rawar jiki. Na jinjina masa kai a hankali. Gani na ya tauna lips nashi da masifar ƙarfi, ya kai ma iska naushi, da sauri na matsa baya don kar ya naushe ni. Ganin kamar na tsorata, sai ya yi murmushi cikin ƙasaitacciyar muryar nan tasa ya ce, "My friend, yanzu ne za mu fara aiki tare da gaske ni da ke." "Kamar ya yallaɓai, wane irin aiki kuma?" Murmushin takaici ya yi ya kalle ni ido cikin ido. Kasa jurewa na yi na ƙasa da nawa, shi ma lumshe nasa ya yi yana faɗin, za ki. Daga haka ya janye laptop ɗin gefe ya zame ya kwanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin ganin yadda wannan cakwakiya za ta kasance.